Wannan tafsirin Alkur'ani da za ku kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdallah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin.
Baka da ladan. To kar ka zama da gurin fitila, kana ba mutane haske, kai kana ƙona kanka. Annabi ya hawaye, ya ce wannan rana ce mai girma, mutum yana burin a ɗauki nauyin kayansa a ɗora wa ɗan'uwansa. To wallahi ‘yan uwa, mai hattara, kar mu dinga jin roman azumin Ramadan, roman nafilfili, roman aikin haji da umra da na sadaka. Mu yi ƙoƙari. Su sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai 10 da aka yi masa bishara da aljanna, tun da kan Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, Sa'adu, Sa'idu, Abu wane ne, ga sunan. Tun a nan duniya Allah ya ce an ba su aljanna garanti. Amma ka sa mamaki, sai suka rage bacci, sai ibada, sai ibada. To shi kansa mai ɗungurungun ɗin annabin, wa minan laili fatahajjat asa rabbuka, to shi ma kenan. Wanda manzo Allah saboda nafila sai da kafarsa ta kumbura. Ɗaya daga ɗaya Allah ya ce baha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, taka ƙasa da ƙafarka Muhammadu, ban saukar da alƙur'ani gare ka dan ka wahala ba. Ya yi sujjada, ya yi kuka. Aisha ta ce, haba ya Rasulullahi, Allah ya gafarta ma laifinka gaba da baya, baka da laifi tsakaninka da Allah ya Muhammad ya Rasulullahi. Annabi ya ce, Aisha, in Allah ya gama gafara ba zan zama bawa mai godiya ba, sai zama bawa mai bacci? To mu yanzu baccin ma har da makara, har maganin baccin ma muke share mai baccin. To su kenan suna da garanti, ballanta namu. Saboda haka mai hattara yan uwa, wallahi ta gurin da kuma hayatin duniya aka mai rudi shedan kullum zuwa yake yi, yayi nan, yayi nan, yayi nan, yayi nan, yayi nan, yayi nan. Kuma kar ka yadda ka zama munafiki a cikin al'umma. Ke yasa akwai suratul munafiqun, ga ta a cikin Qur'ani karara. Munafiki, munafiki a kai ko a cikin abokan ka aka kira ka munafiki, an gama da kai malam. Ko kuwa a kira mutum munafiki. Wannan dan Abi Waqas ne ko wanne ne a cikin sabon Annabi? Manzo Allah ya gaya wa Usama ne, Usama ne Zaid ne, ya gaya masa sunayen munafikai. Yace kaga wani munafiki ne, kaga wani munafiki ne, kaga wani munafiki ne. Da sahabbai suka ji labari, sai wani ya zo ce, ya ce wani eh, na haɗa ka dan girman Allah, dan girman Allah, Annabi ya gaya maka ina cikin munafikai. Shi da aka ba gaya wa ɗan aljanna ne, shi ma wanda ya zo tambayar shi ma ɗan aljanna ne, amma zuciyarsa na masa rawa saboda manzo Allah in zai sallah wa munafiki, Sayyidina Umar mai yake ce, ya sallah, kar ka yi masa sallah, munafiki ne, kar ka masa sallah ya Rasulullahi. Annabi ya ce, Umar, da na san in na ƙara akan 70 nema maka gafara, in tastaghfir lahum mai 70 maratan ko Allah ce Muhammad, in ka nema wa munafikai gafara so 70, Allah ce ba zan gafarta musu ba. Annabi ya ce wallahi da na san in na ƙara Allah zai musu gafara sai in ƙara, saboda annabin rahama, annabin rahama. Sahabbai tambaya suke yi, wani eh, dan girman Allah, Annabi ya gaya maka na cikin munafikai? Ce to daga kanka ba zan ƙara gaya wani ba, Annabi bai taɓa gaya min kai munafiki ba, baka cikin su, kuma daga kanka ba zan ƙara gaya wani ba, kana zuwa da ni. To kullum su sahabban Annabi. Wannan yanzu duk karatuttuka da muke yi na abin nan, na karatun kwalisa, karatun fatawa iri-iri, Kowa aka yi mata tambaya, wai malami ya zama malamin fatawa. Kowa aka yi mata tambaya sai ka dinga ji a radiyo, a talabijin, a wayar hannu. A zo a tambaye mutum malam, kafin mai tambayar ya gama har yana neman ba da amsa. Kuma da za ka riƙe shi ka ce don girman Allah a wanda littafi ka gani, sai ya ce a ina jin in aka yi kaza, ko in ina ji, ina jin in an yi kaza. Kuma yanzu ina malaman fatawar da masu ijtihadi, ina suke? Dan kawai dai Allah ya hore mana radiyo da talabijin, shikenan kawai sai mu dinga rena malamai magabata da suka gabata. Wanda wani yanzu in ka je makarantar sai ga littafi ya kusa 100, kowane littafi nan baki kirin ya sha kamawa. Da aro ake daga gidan malam wannan sai gidan malam wannan, daga gidan malam wannan sai gidan malam wannan. Yanzu kawai sai mutum ya jera littattafai a bayansa wajen guda 100. In ka tambaye shi littafi kaza da yake bayanka, shafi farkon littafi, farkon shafin littafin me, wallahi wani bai sani ba, ado kawai yake ne. Wallahi yan uwa, mai hattara. Allah da yake cewa qul siru fil ardi, ku tafiya a bayan ƙasa ku ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙago halitta kuma ya mai da ita. Ka mutu kuma ka tashi. Ta rana ba za a ce yanzu ba, don ba kamar yanzu ba, mu ba duniyar gaba ɗaya ma an gama komai. Mala'ikan mutuwan ma kowa ma kai ya mutu, kowa ma. Allah ya ce limanil mulkul yawma, ba mai ansawa. Ina masu mulkin na adalcin ma ina suke balle a zalimai? Kowa yana ƙasa, kowa yana ƙasa. Lillahi wahidul qahhar kawai. Kuma kawai abin da za mu yi, mu yawaita istighfari, mu yawaita salatin Annabi Muhammad. Muna tafiya kan hanya, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Yaya matarka take da? Yarinya ce karama, gashin ta baki kirin, nonanta a tsaye, ta yi maka da murmushi, ka yi dariya, ta yi dariya. Wata sai ta maka dariyar ka yi tsaki, wata sai ka mata dariya ita ma ta yi tsaki. Ana nan wata nan haƙora ma sun fara zubewa, gashi ya yi fari, nonon babu, diyara sun tsotse, babu shi, ƙuruciyar babu ita. Kai ma ƙuruciyar babu, kai ma kan naka baki da babu shi yanzu. Da da ƙarfinka da komai babu. Kai da mataka ma sai ka ce hajiya matsa, da ku ba ce matsa. To rayuwa ce haka, za mu tsaya mu duba rayuwar a hankali a hankali. Yanzu mun fara karatun nan ɗazu, wannan minti 20 da muka cinye ya fa tafi, ba zai dawo ba. Wannan zaman da muka yi yanzu mun fa cinye wannan lokacin, ba fa zai dawo ba. In ka dawo gobe ma ya ragu. Gari ya waye kana cewa baka da asuba, an ta lafiya madalla, baka san kwanaka ne yake karewa ba. Da kana duba wayar hannu, idan kai magana, kai magana, kai magana, da ka gama za ta nuna maka ka ci naira 30, saura naira 40. Kana yi ka ci naira 100, saura naira 4. Kana yi sai da ce maka saura minti 1 ba za ka daina magana. Wannan makaranta ce aka kawo ma, ga ta hannunka, makaranta ce aka kawo maka. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah haqiqa dahir, Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne bisa komai. Allah ƙarfin ikonsa ne yasa da Allah ya tashi zai mana wani ibtila'i, ko dan mun yi laifi, ko dan ba mu da kirki, ko Allah ne zai girmama ladanmu, ko a'a waɗansu sun yi fankama, Allah yana son ya nuna ba su isa ba, sai gwamnan banki ya ce za a canza kuɗi. Shi kuma ɗan siyasa ba ne. Sai aka tafi wajen shugaban ƙasa, sai ya ce eh, za a canza. Sai aka ce kai kama daina ɗauka kuɗin nakan ne, eh to amma ƙi yadda ka ɗauka magatsiya kuma nakan ne, ba kuma kotun da za ka je ka ce a baka miliyan nawa ne da kai miliyan 2, to 20,000 za ka ɗauka, ita ma 20 shiga layi.
Sai yamma ta ya ce babu, ka koma gida kana tsaki. Kai ka san ba Buhari ba ne ko gwamnan banki, daga gare mu ne. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da na gwamnan banki ne, wani almajiri za a samu a ƙauye a gaya masa, a faɗi sunan gwamnan bankin, kafin yamma ya fara zawo, an jefe shi, a ce ko ka janye maganar kuɗi ko kai ta zawo. Tun za a daina, amma yanzu ko kai ba zai kama shi ba, saboda kai ma baka da kirki. To ba maganar Buhari ba ne, ba maganar gwamnan banki. Waye gwamnan banki? Ai daga gani kai ka san yadda kake da dukiyarka, kana son ka taba, Allah ya ƙi yadda. Ba a yi ba kwanaki da annoba ta fito, COVID-19, aka rufe haramin Makka, cikin Makka ɗakin Allah, amma ba hana mala'iku shiga bai. Aka rufe masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka takaita huɗu ba, aka kashe lasifika, aka kwashe alƙur'anai cikin harami, aka hana ma ɗawafin gaba ɗaya ma tukuna. Kai ka san Allah wani laifi muka yi, Allah ma ya hana mu je kusa da ɗakinsa. Ina masu zafi a wa'azi da masu yin sassauci, kowa ya koma. Aka ce ma mai shekara 70 ma ba za shi ba, yaro ma ba za shi ba. Haka aka haƙura, aka dinga yi wa Ka'aba feshi. Maƙama Ibrahim, kaji dutsen gidan aljanna, wai ma feshi ake mata. Har je a rukunin Yamani ana ma feshi, har je Ismail ana mar feshi, Safa da Marwa, kewayen Ka'aba, ana musu wai feshi, wai feshi ake, wai magani a ɗakin Allah. Aka kwashe alƙur'anai, shimfiɗu gaba ɗaya kwashe ana musu feshi. Aka taɓa mu saboda mun taɓa. Daga baya abin ya zo ya wuce. Wannan yanzu mu kuma aka haɗa mu da kuɗi, aka ce an yi sabo. Ina sabon babu, ina tsohon babu, ina haƙuri babu. Yaushe ma haƙurin babu? Allah kaɗai ya san wanda ya faɗa da matarsa a wannan lokutan. Ko garin ta gaya maka magana ka nemi ka dalla mata mari. Abin yana ci ka a cikin cikinka, kai babu ita babu. Ga kuɗin a takarda gashi, ga katin wayar gashi ne zuwa ka je ka jefa, babu, an hana. A buɗe bankin ka shiga babu. To sai mu tsaya gaba ɗaya mu ce inna lillahi allazina idza asabatuhum musibatun. To shikenan, kowa ya koma gefe, shikenan sai ya ce ai gonan banki, ai Buhari, ai gonan banki, ai Buhari. An wuce nan. Allah, ai kaga akwai wanda suka gaya wa Allah da aka zo zaɓe, an faɗi Zamfara, an faɗi Kano, an faɗi ina ne, an faɗi ina ne, ana ganin za a yi mugun tashin hankali da kashe-kashe. Sai mutane suka koma ga Allah. Duk wanda ka gaba da sai ce Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alheri. Da an yi suna, ɗaurin aure, mutuwa, sai a ce Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alheri. Sai Allah ya karɓi addu'ar talakawa. Dan abin da ba a rasa ba wannan kaɗan ne cikin ɗaruruwan da za a yi, Allah ya taƙaita mana. Amma duniya ta sa mana ido da za a yi zaɓe a Najeriya, sai ta layi duk gidajen sama, duk duniya tana kallon mu. Za a yi gobara, Allah ya ƙi yadda. Wa ma tasha'una. Ɗan uwa, duk abin da muke yi, mu koma ga Allah, mu nutsu, mu tsaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yu'azzibu ko?
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه
Tuqlabun. Yu'azzibu man yasha, Allah yana azabtar da wanda ya so ya yi maka azaba, in ya so ya ma azaba. Amma Allah ba azalimi ba ne. Bayan da za a yi ka bauta masa, ka yadda cewa shi kaɗai ne, Annabi Muhammadu manzansa ne, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, kai ina. Manzo Allah ya gaya wa ɗaya daga cikin sahabbansa Mu'adh ɗan Jabal, ya ce ya Mu'adh, ya ce wanda duk ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna.
Har ma ka ce ko ya yi zina ya sata, ya ce wa in zana wa in saraka. In dai ka ce la ilaha illallah, ka fita daga gunki, ka riƙe Allah, sai ka shiga aljanna. Allah yana azabtar da wanda ya so ya mar azaba, ko ya hamu man ya sha, yana jin kan wanda ya so. Walaihi tuqlabun, ga Allah Tabaraka wa ta'ala za mu koma nan gaba wata ran duk babu mu, kamar yadda yanzu ba kakanninmu, ba iyayen kakanninmu, waɗansu daga ciki ba 'ya'ya, wani ba mahaifinsa ko mahaifiyarsa, wani ya rasa har kakannin gaba ɗaya. To kai ma nan gaba 'ya'yanka za su neme ka su rasa. Na'am.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا
wala nasir. In kuna ganin kuna da ƙarfin mulki, kana ganin kana da ƙarfin mulki ko na kaki ko na rawani, ko kana da ƙarfin dukiya, ko kana da ƙarfin jiki, ko kana da ƙarfin kai mai kamfanoni ne, ka isa ka faɗa, in ka ce a karya a karya, in ka ce a miƙar a miƙar. Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, ba ku gagare ni ni Allah ba a bayan ƙasa. Fil ardi wala fis sama. Waɗanda suke sama ba su gagari Allah ba, shi ya da ba su ya yi su, wanda suke bayan ƙasa da babu su ya yi su. To wanda ya yi ka, me kuma zai gagare shi in yana so kuma ya kama ka? Babu. Wa malakum min dunillahi min waliyyin. In kuka bar Allah wa kama wani Allah kuka riƙe wani majibincin lamari, wala nasirin ko mai taimako. A'a, in Allah ya kama ka ba wanda zai taimake ka. Gare ka tsaya ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala, sai hore maka komai. Na'am.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب
alim. Wallazina kafaru, waɗannan da suka kafirta, da me suka kafirta? Bi ayatin lahi, da ayoyin alqur'ani. Ga alqur'anin kana gani, ka mai da shi abun wasa. Ga qur'anin, ka mai da alqur'ani abun wasa. Shi yasa da maka ce in ka sa qur'ani a gaban ka zai maka jagora zuwa aljanna, in ka mai da shi baya zai kora ka zuwa wuta. To wallazina kafaru bi ayatin lahi, wanda suka kafirta da ayoyin Allah, wali qa'ihi, da gamo da tanadin gamuwa da Allah ranar alkiyama. Ko ka yi tanadin ma, a ce ma ka yi tanadin, to kana tsammanin ma an karɓi aikin naka ne? In ma ka yi tanadin sallah, azumi, zakka sai mai kuɗi dama, hajji ma sai mai kuɗi, sallah, azumi, ibada, ka yi imanin an karɓa? Kar ka dinga sa kanka cikin mutanen kirki, ka bari Allah ya nuna wa bayansa kai na kirki ne. Da zarar ka fara nuna wa kanka kai Ahlus sunna, in ka ce kai Ahlus sunna, kar fa a ga bid'a, kar fa a ga bid'a komai kankantarta, don kai ka zama makareci. Kuma ka san kutular harasuna, Allah ya ci makareta. To dukkanin waɗanda suka kafirta da ayoyin Allah, wala'ika ya isu min rahamati. To da zaran ka bar Allah, to shikenan, ƙauna daga rahamar Allah ba kai ba ita. Wa ula'ika lahum azabun alimun. Masu wannan siffa wanda suka bar alƙur'ani daga muwa da Allah ranar alƙiyama, to fa suna da wata azaba mai ƙuna, mai raɗaɗi. Da yawa malamai sukan kawo irin ƙarfen nan da ake sawa na makera ko a wuta, ya yi irin jawur ɗin nan, Na wannan ai ba ma wuta ba ne wannan. Ka je ma inda ake narka rodi. Da an ce in za a ba wani alƙali, za a ba wani alƙali alƙali, sai an kai shi nan wajen a nuna masa wuta, ya ga yadda za a sa ƙarfe kafin a jefa wuta ta narke shi, ya narke ya zama kamar ruwa. To kai yanzu Allah ya kama kai sa ka a azabarsa, ba azabar lahira ba, azabar ashana kawai. Ka kunna ashana a ce ka sa ɗan yatsanka haka, ɗan wannan tsinken ya cinye, kai ka san akwai musiba. To balle Allah ya saka a cikin wuta. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu dan albarka annabi Muhammad. Na'am.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم
Yu'minun. Fama kana jawaba qaumihi. Annabi Ibrahim alaihi salam, karatunsa muke yi, da yake jiya da yau ba mu ambace shi ba, ana dai faɗar abubuwan da ake jawo hankulan mutane. To Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wa'azin, amma kana jawaba qaumihi, babu kalmar da mutanensa suka ba da amsa ko suka yi magana illa an ƙalu utuluhu, sai suka ce kai a kashe Ibrahim fa ya dame mu, Ibrahim ya zo mana da sabon addini, au harriqu ko kuma a ƙona shi. Fa anjahu Allah, sai Allah ya tserar da Annabi Ibrahim minan nari, daga wuta. Allah ya ce da wutar qulna ya naru kuni bardan wa salam. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minuna. Cikin wannan al'amari na Annabi Ibrahim da mutanensa suka hallaka, Allah ya tserar da shi, ya maida masa wuta ta zama mai sanyi. Aya ce ga mutane waɗanda suke da imani, wanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammad. Na'am.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من
Nasirin. Wa qala inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum. Annabi Ibrahim ya ce kun rage gumaka in ban da batan basira da lalacewa ƙwaƙwalwa, ka je ka saro itace a bishiya, ka saro ice, ka zo ka gyara, ka cire ganyen, ka ɗauko ɗan gatari, ka sassaƙa, ka sassaƙa, ka yi ƙafa, ka yi mar kai, ka yi ido, kuma ka ajiye shi a gabanka, kuma ka ce kana roƙonsa ya taimake ka. Duk dukan da ka yi masa, duk dukan da ka yi mar, bai gudu ba, bai ce wayo ba, bai ƙara ba, kuma shi ne abin bauta maka. Wannan batan basira da yawa yake. Allah mun gode maka. Wani daga cikin sahabbai wata rana sai aka yi dariya, ya kuma sai fashe da kuka. Sai aka ce wane ka yi dariya kuma ka yi kuka? Ya ce na tuna lokacin da muke bautar gumaka. Ya ce ina da wani gunki na kamar na curin fura misali. Ai kaga fura wani na tsotsarta ko ba nono, tunda abinci ce. Ya ce ina da gunki na, yunwa ta kama ni, na rasa yadda zan yi, sai na kama kan na murɗe, sai na cure, na cure, na cure, sai na sa baki na kawai tona bina. Ce shi nake tunawa yanzu, wai wannan nake bautawa da. Da na kama kan na murɗe da hannayen, na samu ruwa na haɗa, na shanye kayana, Bai gudu ba, bai kuka ba, bai ce mun komai ba. Shi da nake tunani yanzu nake kuka kuma nake dariya. Annabi Ibrahim ya ce kun riƙe ya ainihin gumaka mawaddata bainakum, sun kun jawo wai soyayya ce tsakaninku da gumakan a rayuwar duniya. To sun mayo mar kiyamati, idan alƙiyama ta tsaya, Annabi Ibrahim yana gaya mutanensa, ya kafaru ba'dukum bi ba'din, junanku da juna za ku dinga rigima da juna, kuna kafircewa juna. Wai la'ana ba'dukum ba'da, kuna la'anta junanku. Wa ma'awakum an-naru, makomarku gaba ɗaya wuta. Wa malakum min nasirina, ba ku da wanda zai cece ku ya taimake ku a gurin Allah daga azabar Allah. Na'am.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Hakim. Fa'amana lahu Lutu, akwai Annabi Lutu alaihi salam, dama sunansa kenan tunda haka Qur'ani ya kawo. Shi kuma Annabi Lutu alaihi salam a ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahimu ne. To Annabi Lutu alaihi salam sai ya ba da gaskiya da Annabi Ibrahimu. Gashi shi ma annabi, kuma ga Annabi Ibrahimu annabi, kuma a lokaci ɗaya sun yi zamani. Fa'amana lahu Lutu wa ƙala, Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, zan yi ƙaura in ƙaurace wa masu bautar wani Allah ba Allah ba. Innahu huwal azizu, dahir Ubangiji na mabuwayi ne, hakimu, Allah gwani cikin aikinsa. To a nan Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya ƙaura, sai kuma can Palestine. Me ake gaba?
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Salihin. To Annabi Ibrahim alaihi salam ya tashi daga sasannin Iraki, wato Bagdad kenan, sai ya tafi can Falastinu, ya wuce har zuwa Syria don ya bayyana addinin Allah. To wa wahabna lahu Ishaqa, Allah ya ce mun yi wa Annabi Ibrahim baiwa ta Annabi Ishaqa wa Yaquba da Annabi Yaquba ƙari. Wadda na fi zuriyatihin nubuwata, Allah ce mun sanya cikin zuri'ar Annabi Ibrahim annabawa har zuwa kan Annabi Muhammad, domin manzo Allah dan Annabi Isma'il ne, Annabi Isma'il kuma dan Annabi Ibrahim ne. Shi ya taso da shi yana jinjiri, ya kawo shi nan Makka, lokacin Makka ba komai, ya kawo shi nan kusa da Ka'aba. Ka'aba lokacin ai ba ma komai, sai alama, sai alama. Kar ma ka tambaya wani irin gini ne, ɗaki ne na Allah. Ya shi ya zaɓi kayansa haka yadda yake so, ya je su a nan, ya ba su ɗan ruwa da ɗan dabino da guziri, ya tafi ya ba su a nan wajen. Yau ga maka yadda ta zama, eh, ga yadda maka ta zama. Allahu akbar. Allah ya ce muka sanya fi zuriyatin nubuwata wal kitab, zuri'arsa annabawa da littattafai, gashi mun an zo kanmu. Wa atainahu ajrahu fid dunya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mun bar masa kyakkyawan kirari a duniya. Duk wanda ya ji labarin Annabi Ibrahim zai ce ai bawan Allah, kirari nagari. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Idan alkiyama ta tsaya, Annabi Ibrahim alaihi salam ina daga cikin manyan annabawa waɗanda ake alfahari da su. Na'am.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Alamin. Wa Luɗa, sai aka dawo kuma kan Annabi Ludu alaihi salam. Wani aiki ne mummuna Da waɗannan mutane suke yi ba a taɓa samun masu yin irinsa ba sai su. Shi ne namiji ya kwanta da namiji. Ba a ɗaki suke yi ba ko a mayafi, hatta a kasuwa. A kasuwa sai mutum ya danne namiji, mutane suna wucewa, wani na buƙata shi ma ya ture shi ma ya hau kansa, ko shi ma wani ya ture shi ma ya hau kansa. Ƙiri-ƙiri suke luwaɗi. Waluba Allah ya ce haka nan ba su labarin annabi Lut. Allah yana ba annabi Muhammadu labarin saboda baya gurin aka yi. Wato da larabawan zamanin annabi da sun samu basira da hankali, to babu su shakiyan maka. Annabi sallallahu alaihi wasallama a gari ɗaya aka haife su, akwai sa'o'insa, akwai na ƙasa da shi, akwai wanda suka girme mar. Ba su taɓa ganin ya in ban da zuwa da ya yi Siriya, birnin Sham, da tawagar ayarin Anana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, da Maisaratu yaron Khadija, suka je kasuwanci, Allah ya ba da riba, suka dawo. Har na Khadija ta yi sha'awar ta auri Annabi Muhammad, saboda Maisaratu ya gaya mata wasu abubuwa da ya dinga gani game da shi. Ta nemi dai kai wannan da zai zama mijina da na duk da ta yi aure har ta haifa haife. Abu Ɗalib mahaifin Sayyidina Ali ya zo aka nema wa annabi aurenta, aka yi auren. Ba su taɓa ganin annabi ya bar Makka da kilomita 100 ba, kullum suna tare. Amma abin mamaki, ya zo yana ba su labarin Annabi Yusuf da Annabi Yaquba, yana ba su labarin yadda aka sa Annabi Yusuf a rijiya, ga Yahudawa ga Nasara suna nan. A ina wannan ya samo wannan labari? Ba shi da malami a garin nan, bai taba zuwa wani gari ba, ba wani malamin sa a nan. Kuma mu cewa mu bi Allah shi kadai, ba ba Yahude ba Nasara. To da suna da hankali da sun yi musulunta. Yazo yana ba su labarin Annabi Suleiman da Barkisu, yana ba su labarin tsuntsu alhuda-huda. Yazo yana ba su labarin Annabi Adam alaihi salam, halittarsa a gidan aljanna. Kuma sun karanta a Taura da Jila sun gani, amma shi ina ya samu wannan labarin? To masu hankali cikinsu yanzu Abdullahi dan Salam, Allah ya kara mar yadda, ya ce lokacin da ya zo Madina ya ga taron mutane, sai ce can ba aka ce ai Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama yake abin nan. Sai ya ce sai ya je, in ji Abdullahi dan Salam, ina cikin waɗanda Allah ya bishara da aljanna, banasari ne. Ya ce da na leƙa na kalli fuskar Muhammadu, sai na ce wannan fuskar ba ta yi kama da fuskar makarici ba. Daga nan ya fara sallamawa, wannan fuska ba ta yi kama da fuskar makarici ba. Ya musulunta. A lokacin da kafin ya musulunta mutanensa sun san matsayinsa a ilimi, sun yi rigima da shi da kyau. Ya zo ya zama wani irin zakin Allah, wani ɗan aljanna. Lokacin ma da ya zo Madina aka yi hijira, ka san in ban da soyayyar Annabi Muhammad, kai ba taɓa ganin irin wannan ba. Manzo Allah, Allah ya masa baiwa, Allah yau manzo Allah baiwa. Malam, wanda baya ƙauna annabi yayi asara. Wanda yake son Annabi Muhammad, Allah ya masa baiwa. Allah ya ƙara mana son manzo Allah. A Madina mutum zai zo ya ce ya Rasulullahi, mata na huɗu ko uku a cikin wanda suka biyo ka daga Madina, kar a abin kunya a gari, daga Makka zuwa Madina, ya zaɓi ɗaya a mata na in sake ta ya aura, kar a abin kunya. Kai ka taɓa ganin haka? Yanzu kana tsammanin wanda mai jamun bakin inda suke mata ya aura ya kuma jamun baki? Ko in ya saki na aura gobe ya dawo, ba sai na zo ban ce baka da tajawidi, ka ji mana amma tana da zama fara rigima. Sai wani ya ce lafiya, ya ce ai ya aure matarsa. Amma soyayyar Annabi Muhammadu Mutum ya saki matarsa, ka nuna wadda kake so, sahabi ya saki ɗan Madina ka aura. Banda soyayya manzo Allah, ina za a yi wannan? Banda san annabi. Yanzu duk karatunka, duk karatunka, duk matsayinka, ba za ka iya ba malaminka aran matarka ba. Kai ma ka san haramun ne, ba ma kuma zai yi ba. To wannan soyayya ta Allah da manzon Allah sai mu ƙyale su kawai. Wannan soyayya da Allah yake manzon Allah, inna Allah fa ya ce wa mala'ikatu yusalluna ala nabi, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai da mai yayi kira ba. Allah bai kira kowa yi wa annabi salati ba sai da ya ce amanu. Sai ka yi imani, ba musulun musulun ba, sai mai imani. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haba mala, wanda ya kama da wannan Qur'ani, sannan ya zo da wannan Qur'ani, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin balarabe. Balaraban ma sai an fassara mar. Saboda haka suka rikice gaba ɗaya, ga su da iya waƙa. An tambaye ma wani daga cikin manyan kafirai, ce ƙur'anin nan waƙa ne, ce kai bai kama da waƙa ba. Wannan fa baki ne yake faɗa. Mun ga mawaƙa a duniya, to sihiri ne abin, ce a ina ba sihiri ba ne. Mun ga masu sihiri, to bokanci ne, ce ina ba bokanci ba ne. Kai dai kawai dai mu ce dai mun ki kawai, dai mu ce mun ki ba a so. Amma duk ƙur'ani bai kama da waƙa ba, ko tatsuniya ko bokanci ko sihiri, babu. Ina Musailamatul Kazzabi, wani shaki ne shi kuma ya fito rana aka yi ce shi ma annabi ne, Allah ya aiko shi. Eh, aka yi wata mata ta fito ta ce ita ma annabiya ce, ita shi kenan kyan annabiya wani annabiya shakiyai fa. Amma an ce ita daga baya ko ta musulunta ne, shi kuma wa shi ne wanda ya kashe Sayyidina Hamza, shi ya kashe Musailama. Aka saukar da abin da suratul fil, ya ce alfil wa ma adraka mal fil, wai sunan tasa kenan alfilu, kaga giwa, wa ma adraka ma, wa ya sanar da ka giwa, lahu zadaban, tana da wata ejela. Kai wala an yi shakiyai, amma ina suke yanzu? Duk sun tafi, duk suna wuta. An yi mutanen Allah, duk suna gidan rahama. Allah ya haɗa mu da su. Na'am. Waludan ko ba su labarin annabi Lutu. Idan qala li qaumi innakum latatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Ba su labarin annabi Lutu alaihi salam yayin da ya zo ya ce da mutanensa, kai yanzu maza kuke bi maimakon mata da Allah ya halatta muku? To tun da duniya take ba wanda ya taɓa mugun aiki irin naku. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummarsa sai sun ƙara da maɗigo. Yadda namiji zai nemi namiji, haka ma mace sai ta nemi mace. Annabi ya faɗa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nan gaba namiji zai kishin namiji, kamar yadda in ka ga wata mace da kake tare da ita za ka yi kishi, ba ka so ka ganta da wani namiji, haka wani namiji zai kishi akan wani namiji. Wai ya ajiye shi, shi nasa ne, shi ma nasa ne, to kar in ganka da kowa kamar sai to ai ma kun ga tafiya ta tafiya, aure ma ake yanzu na jinsi. An so a kawo mana nan Najeriya, an so ya biyo ta majalisa, an so ya biyo ta majalisar wakilai, an so, an so, an so. Allah ya taimaka an samu jajirtattu. A kiristoci ma ba su yadda ba, a musulmi ma ba su yadda ba. Aka ja, amma suna nan suna bi a hankali. Amma kun ga ai ta wayar hannu ba abin da ba a kawo. Duk abin da kake so na lalata gani a wayar hannu za gani. Da can ba an nemi wani a wani abu da za a sa ba, wai shi sex education, yadda ake koyar da jima'i a makarantu, a koya ma yara 'yan mata 'yan makarantar sakandare, a koya musu yadda ake saduwa, daga nan sai a koya musu kuma maɗigo. To.
Duka waɗannan abubuwa manzala yana cewa sallallahu alaihi wasallam la tarkabunna, tafiya tana yi nan gaba za ku bi hanyoyin waɗanda suka gabace ku, haka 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 haka. Da za su shiga ramin damo ko ramin kurege su saɓawa Allah, kuma sai kun bi su kun kwaikwaya. Walau an ahadum, da ɗayansu jama'a ummuhu zai tara da uwarsa, kuma sai kun bi kun kwaikwaya. Annabi ne yake gaya wa sahabbai, wani ya ce ya Rasulullahi, wannan hanyoyi da kace za a bi ɗani ɗani ɗarki dake, ya Rasulullahi, Yahuda da Nasara. Annabi ya ce to in ba su ba su waye? Za ku ba hanyoyinsu. Da wani zai tara da uwarsa, kai ma sai ka kwaikwaya ka tara da taka uwar. Da ɗaya zai ci ɗanyar najasa ko busasshiya, kai ma kuma daga cikinku sai wani ya ci. Yau ga kashin ƙadangare, yau ga bula, yau ga shadda, yau ga ƙwayoyi ɗanye da busasshe. Annabi ya faɗa da zai ci ɗanyen najasa da busasshiya, annabi ya ce kuma sai kun ci. To ya za a yi yan musulmi? Ga lokacin ya zo. To annabi ya gaya dai mutanensa inda ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Na.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Sadiqin. Ainnakum latatuna rijala, yanzu kwa dinga zakewa mazaje maimakon mata da Allah ya halatta muku, ji annabi Lutu yana gaya wa mutanensa. Wata kada una sabila, kuna yanke hanya, haɗuwa suke gungu gungu akan hanya, in baƙo ya zo a bi shi a guji a danne shi a yi man luwaɗi. Wata tuna fina fi nadi kumul munkar, wanda yake kiran ku ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kuna yi masa izgili, eh? Kuna zama halka halka, kuna inkari, kuna yin abubuwa kiri-kiri, kuna bayyana sabawa Allah. To ku yi hattara. Suna nuna mutanen da suka zo wucewa, suna neman yadda za su yi alfasha da su. Fama kana jawaba qaumi illa an qalu itina bi azabillahi. Mutanen Annabi Lutu maimakon su yi saranda sai Allah mun tuba, sai suka ce zo mana da azabar Allah in kunta min sadiqina, in kai mai gaskiya ne zo mana da azabar Allah. Abin da suka gaya masa kenan. Me ya ce masu?
قال رب انصرني على القوم
Mufsidin. Kala ya ce rabbin surni, ya Ubangiji Allah ka taimake ni, Allah ka tsayar da ni daga mutanen nan. Ga 'ya'ya mata a gari, larabawa mata, ina maza kawai suke nema. Wajen ƙazanta, ƙazamin guri, babu ƙazamin guri irin wajen da za a yi luwaɗi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum yana luwaɗi bai tuba ba ya mutu, ranar kiyama tashi suke kamar babu kai. In sun tashi Allah ce ku su ba a musu awo, ku shiga wuta kawai tare da masu shiga. Udkhulun nar ma'a dakhilin, shiga wuta tare da masu shiga, ba ma a buƙatar su. Garin su ma da Allah ya halaka da garin, har yau babu garin, ya kuma ruwa, bakin ruwa mai wari, kifa garin aka yi. Yadda ka san in ka je gurin mai toya waina, Ko mai toya funkaso, in ta sa a ruwan a mai ya yi cuɗin nan, ta ɗaga da ɗan ƙarfen nan za ta kife. Haka aka ɗaga garin gaba ɗaya da duk abin da yake garin, Allah ya kifar da garin. Kuma aka bi su da ruwan wuta. Ruwan wuta. Ban sani ba nan ko akwai wanda yake gasa fara, irin babe ɗin nan mai ƙarfi, in aka gasa shi za a ga gashi a tsaye kamar haka, duk aka an gama da su gaba ɗaya, ta su mutu. Za mu samu irin karatun a nan gaba. Na.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا
ظالمين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى, Annabi Ibrahim alaihi salam yana kwaɗayin Allah ya masa arzikin ɗa, sai ga mala'iku sun zo za su yi masa bishara zai haihu. Ga shi da wajen shekara 100 da wani abu, ga matarsa Saratu da shekaru. Suka yi masa sallama, ya da musu da sallama. Suka ce ai za mu je mahallakar da alƙaryar annabi, mutanen Annabi Lu'u. To, na ga mai kyamara yana ɗaga min hannu. Allah ya kai mu lafiya gobe sai mu tashi a nan wurin. Allah ya kai mana gafara, ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka raya mu rayuwa mai albarka. Allah ka tsare mana ƙasar mu da al'ummar mu da jama'ar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Ina alƙur'anan da ne da aka kawo da yawa? Na? To, bara dai na ce wanda dai ɗan ƙur'anin mu ya tafi da shi ya karɓi aljanna balbal. A ba dai wuta ba. Eh, a daure a ɗan daddawo da su a dinga karantawa mana. Muna da ƙur'ani sun kusa wajen guda 100 a nan. Kuma a ce yau babu dai sai ƙwayar ne yanzu. Ka 15. To ba komai. Allah ya gafara ga wanda ya ɗauka. Allah ya gafara ga wanda ya bayar. Allah ya gafara ga wanda ya yi. Allah ya gafara ga wanda ya ga an ɗauka bai magana ba. Allah ya gafara ga wanda ya ga an ɗauka ya yi magana. Ko ya zare ido aka bashi. Kuma Allah ya masa gafara. To jama'a mu yi salati ga Annabi. Allah ya ƙara wa Annabi daraja da wasila. Jama'a mu yi wa ƙasa addu'a da shugabanninmu, musu addu'o'i na alkhairi. Muna da 'yan uwa masu ɗamara, muna da 'yan uwa masu rawani, muna da 'yan uwa a kowane ɓangare, jihohi da tarayya gaba ɗaya. Mu yi addu'a Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ya tsare mana iyakokin ƙasarmu. Allah ya tsare mana al'ummarmu. Allah ya kiyaye mana sharrin miyagun maƙota gida da waje don albarkar Annabi. Yan tada ƙayar baya Allah ke mana maganin su don albarkar Annabi Muhammadu. Makaranta hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasar mu, ya tsare shugabannin mu, ya sa mu gama lafiya. La ilaha illallah 10. Allah ka gyara halayen mu.
Akwai bayin Allah da yawa da suka aiko a yi musu addu'a, musu addu'a Allah ya biya buƙata duniya da lahira. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya kira ma cikin kabarinsu, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Halin kunci da muka shiga Allah ka yaye mana saboda albarkar azumin watan Ramadan, saboda albarkar daren Lailatul Qadari, saboda albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka yaye mana halin da muke ciki, babu ruwa, babu wuta, babu kwanciyar hankali. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana dan albarkar Annabi Muhammad. Allah ka yaye mana halin da muka samu kanmu a ciki na rashin wuta da ruwa. Allah ka yaye mana halin da muka samu kanmu a ciki na halin da muke ciki na maganar fetur. Allah ka yaye mana halin da muke ciki na tsadar rayuwa da muke ciki don albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da ilafi da kulhu da falaki da nasi. Wani ne? Allah sarki Nuruddin, Allah sarki, Allah ya ji kamar gabata, Allah ya saka mu da alkhairi. Maliki yawmi. Wannan makaranta ma tana da buƙata, tana da buƙatar Fatihatul Kitabi don sirrin da yake cikinta. Allah ya biya mana buƙata, Allah ka biya mana buƙata, Allah ka biya mana buƙata. Fatiha. Qul huwallahu uku. Iyayenmu Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu. Akwai 'ya'yana da Allah ya rasuwa da kakanni da iyaye, Allah ya ji kansu, Allah ya kai musu rahama cikin kabarinsu, Allah ya faranta musu, Allah ya kai musu wannan alkhairi da ya samu a wannan fili, Allah ka ba su ladan dan albarkar manzo Allah. Qul huwallahu uku. Ya shahidan ghayra ga'ibin, ya qariban ghayra ba'idin, ya ghaliban ghayra maghlubin, ij'al li min amri farajan wa makhrajan. Allah ka sanya mana alkhairi da albarka, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya kira ma kabarin iyayenmu, zuri'anmu Allah ke mata albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن الرحيم.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kuka kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, wanda makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdullah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin.